بسم الله الرحمن الرحيم. ويسألونك عن ذي القرنين قل سأتلو عليكم منه ذكرا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان، ومن يتبع خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر. ولولا فضل الله عليكم ورحمته ما زكى منكم من أحد أبدا، ولكن الله يزكي من يشاء، والله نعم والله سميع عليم. ‘Yan uwa, kamar yadda kuka ji mun karanta hadisul ifki jiya, hadisin da aka ƙirƙiro ƙarya aka dangana wa matan manzan Allah, ba abu ba ne farau. Dukkan wanda ya san yadda siyasar duniya take, to ya san duk babban mutum yana fuskantar mushkiloli masu yawa, sai dai wanda Allah ya kiyaye. Amma in ba don haka ba, ya za a yi musulmi ya yi irin wannan mummunan tunanin? Ai dan dai kawai imtihani na Allah. To abin da ke jawa mutum musulmi ya yi irin wannan tunanin dalili guda ɗaya ne, wato bin hanyar shaiɗan. Akwai hanyoyi, duk lokacin da kaga an yi titi ya tafi, to za ka ga a gefen titin akwai wasu hanyoyi na keken shanu da hanyoyin masu zuwa icce da masu zuwa daji hakanan, amma ba kan kwalta ɗin ba. Ga kwalta ɗin amma kuma akwai wasu hanyoyi a gefenta. To irin wannan bin wannan hanyar shi ke sanyawa har ta kai mutum zuwa ga dajin da baya dawo ba. Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune cikin sahabbai, sai ya sa hannun shi ya zana wani babban layi. A jikin babban layin kuma sai ya zana wasu ƙananan layuka a jikin shi. Sai yake cewa wannan babban layi to shine hanya ta Allah, ita ce mai saduwa zuwa ga Allah. Duk lokacin da ka tashi a cikin halin da kake ciki, ka yi nazari da kanka a cikin zuciyarka, sai ka in za ka karanta ƙur'ani ka halarto a cikin zuciyarka da kanka cewa yanzu nan magana Allah ce nake karantawa. To sai ka halarto duk wani mutum mai girma da ka sani, sai ka tuno maganar shi. Misali, mutum ne yake tsaron shago, yana da ubangida wanda yake tsarewa shago, yana da kamar jari a ciki na kamar miliyan 1, kai kuma yaron shi kana tsare mai wannan shagon. Sai ya zo ya gaya maka wata magana wadda a cikinta akwai samun kuɗi a cikin wannan maganar da wannan mai shagon ya gaya ma. Ya ce gobe da safe in Allah ya kai mu, to a cikin shagon nan za a ware wasu kuɗi za a baka, kai ma za a buɗe ma jari kuma za a gina ma gida. Ba na tsammanin wannan magana wanda aka gaya ita zai mance ta zuwa safe. Ka san dalili? Ya san girman wanda ya yi magana. To ka halarto wannan zuwa ga mutumin da yake kamar ɗan siyasa. Sai wani babban ɗan siyasa sai ya ce mai gobe idan Allah ya kai mu da safe ka zo zan baka ofa ta aiki. Ba na tsammanin zai mance wannan magana zuwa safe. To duk magana idan ta fito daga wurin wanda mutum yake ƙaddarawa, to yana da wuya ya mance wannan magana. Mantuwar Alƙur'ani da rashin aiki da Alƙur'anin yana bambanta daga wurin mutane, daga wannan mutumin zuwa wancan. Wani mutumin idan yana karanta Alƙur'ani, kamar yadda Shehu Ibrahim ya faɗa a cikin Kashful Ilbasi, Ya ce kowa daidai matsayin shi yake karanta. Wani idan yana karanta yana jin girman abin kamar Allah ne yake mai magana, kamar Allah ne yake mai magana. Mun taɓa yin wata tafiya da tsawon zamani, tun zamanin lokacin Abacha, sai aka zo aka ce za mu je aikin hajji, amma za mu tashi a Borno. Sai muka tafi Maiduguri, muka je muka sauka a airport ɗin Maiduguri, muka yi ta kwanaki a nan. Allah bai kaddara tafiyar ba. A wannan lokacin sai aka ce mana ga wakilin shugaban ƙasa ya zo zai yi mana jawabi. To wannan sauraron da muka mai, kunnuwanmu yadda suka tafi zuwa gare shi gaba ɗaya, da zuciyarmu yadda ta tafi zuwa gare shi gabaki ɗaya, da yadda aka riƙe kalmomin da ya faɗi gabaki ɗaya. To wannan wakilin shugaban ƙasa kenan. To ina ga in shugaban ƙasar ne ya zo da kanshi zai mana jawabi, za mu fi mai da hankali, za mu fi riƙewa, za mu fi kula. To ku ƙaddara a ce manzan Allah yanzu, a ce wannan zaman da muke yi, manzan Allah sallallahu alaihi sallama ya faɗi, zai faɗi saƙo aƙalla. To sai aka ce to Allah ne yake faɗin saƙon. To sai ya ce kamar ina ba ku shawara ya ku bayina wanda na halitta, la tattabi'u khutuwati shaiɗan, kada ku bi program ɗin shaiɗan. A duk lokacin da aka ajiye wani tsari mai kyau wanda zai fitar da mutum zuwa ga gaci, to sai shaiɗan ya kawo nashi ya ajiye jabu wanda kuma zirma ka zai yi. Da kake ji da gani, duk wanda ya yanke shawarar zai bi Allah tsakani da Allah, kaɗan ya hana a ce bai buƙatar wa'azi. Wallahi in dai mutum ya ɗauki shawara, ya yankewa kanshi hukunci cewa yanzu Allah zan bi, to wannan mutumin za ka ga wallahi ko bai da sani, to za ka ga alamomin sani sun bayyana a tare da shi. Saboda dama abin da ke sa mutum ya zama jahili, malami sai ya koma jahili idan ya bi son zuciya. Domin shi son zuciya yanzu nan zai sa ka shiga hanya mara kyau. Ya ayyuhal lazina amanu, wannan magana ku saurare ta aƙalla daga wurin manzan Allah. Manzan Allah yake gaya mana, ya ku mu'minai, kak ku bi hanyoyin shaiɗan. Misali, banmu nan aka saukar da wannan ayar. To duk da banmu nan aka saukar da wannan ayar, kowannen mu a cikin zuciyar shi in an ce kakka bi hanyar shaiɗan, to zai ji yana da tambaya. Tambayar da yake da akwai ita ce, yaya za a yi in gane cewa na bi hanyar shaiɗan? Kowa yana da wannan tambaya a cikin ran shi. To sai Allah ya gane, saboda shi ya halicce mu, sai ya gane za mu yi tambaya mu ce, yaya ne zan gane in ina bin hanyar shaiɗan? Sai Allah ya ba mu amsa da kanshi, ya ce wa man yattabi khutuwati shaytani fa innahu ya'muru bil fahsha'i wal munkar. Duk mutumin da yake bin hanyar shaiɗan, to zaka ga yana yin umarni da alfasha, yana yin umarni da miyaku, duk abu mara kyau to zai riƙa yin umarni da shi. Ko kuma shi shaiɗan ɗin, in dai kana bin shi, kakka tambayi kowa. Idan ka ji duk lokacin da zuciyarka ta baka umarnin ka je ka yi alfasha, sai ka ji kana biye mata, to ka tabbata ka bi hanyoyin shaiɗan. Idan ka ji duk munkari yana burge ka, to ka tabbata ka bi hanyoyin shaiɗan. Amma akwai wasu abubuwa da bayan Allah suke ce musu da ƙa'iƙu da raƙa'iƙu, wanda sai mutum ya tsai da hankalin shi yake fahimta daga shaiɗan ne. A cikin aikin alheri ma, to akwai aikin alheri ne zaka gani sak, amma kuma ya iya yi ma talbisi ya zama aikin shaiɗan ne. Misali, wani mutum ya yi fushi, ana ta sai da giya a unguwarsu, kanti guda an buɗe ana ta hada-hada sai da giya. A ran shi sai ce, na rantse da Allah komi zai faru sai na fasa duka kwalaban giyan nan. Ya ku shiga kantin ya dinga fasawa, sai mai kantin ya koma gefe ya sa mai ido, Yake jira ya ƙare kawai ya kama shi. Sai da ya zama saura kwalba biyu, ya ɗaga ɗaya zai rusawa ɗaya, a cikin zuciyar shi sai ya ji zuciyar ta ce mai yau wani Allah, kai wannan akwai na Allah, ka kyauta. Sai kawai ya gane da farko da ya zo don Allah ya zo, amma wannan na ƙarshen to Iblis ne yake so ya nuna mai wai shi na Allah ne. Kaga yanzu ya za a yi mutum ya gane wannan in ba taimakon Allah ba? Da ya ɗaga kwalbar ya yi haka, da ya ji an ziga shi ya zugu, sai kawai ya ajiye kwalbar. Wannan ajiyewar da ya bai bi umarnin shaiɗan a ƙarshe ba, ita ta kuɓutar da shi. Sai kawai mai shagon cewa to ashe mahaukaci ne, in ban da mahaukaci ya za ka kashe duka kuma sai ka yi haka da na ƙarshe kuma sai ka ajiye. Sai kawai ya rabu da shi ya tafi. Albarkacin ƙin bin da sisa Iblis. To shi shaiɗan ko da yaushe ya muru bil fahsha. Kakka tambayi kowa, idan ka ji a cikin zuciyarka kawai an ce maka kaga wancan kuɗin ba nau ba, ɗauke su, to nan take kasancewa daga shaiɗan ne. Wancan takalmin aiko da za a ɗan ɗauke shi a sami 200, to ka bari, daga shaiɗan ne. To da dai duk wani abu irin wannan hanyoyi na shaiɗan za ka iya gane su ta hanyar zai umarce ka da munkari, ya umarce ka da alfasha. To idan mutum ya zamanto ya gane cewa ana umartar shi da alfasha, ana umartar shi da munkari, ya kuma gane cewa wannan abin daga shaiɗan ne, to ko a aikin alheri ne kakka yi shi. Wani mutum sai ya ga ana taruwa a gindin wata itaciya ana tsafi, sai ya yi ɗamara daga gida ya ce zai sa gatari ya sare itaciyar. Ranar da ya fito fitowa farko don Allah ya fito, da ya taho kan hanya sai ya gamu da wani tsoho, sai ce mai gata malam ina za ka? Sai ce waccan itaciyar zan je in sare, ba a ƙara wannan darar da ake a wurin. Sai ce ai to da Allah kakkaje. Sai ce a ai baka isa ba, ai na yi niyya dan Allah zan je. Kaka kaka sai aka kama kokowa, sai ya ɗauki tsohon ya kada. Da ya kada sai ce to tsaya, dan Allah kakka sare wannan itaciyar, zan riƙa kai maka dirhami ɗaya ƙarƙashin fulanka kullum da safe. Misali kamar sisin zinare, ina 'yar sarƙan nan da mata suke sa a wuya ta 100,000, to sai a ce za a baka sisi guda wanda a iya yin sarƙa uku ko huɗu da shi. Sai ce da gaske kake? Ya ce wallahi da gaske nake, kullum da safe zan kai maka za ka ɗauka. Sai ce to ai shi kenan. Sai ya koma gida, sai ya ajiye gatarin shi a ƙarƙashin gado ya kwanta. Da safe sai ya ga sisin zinare, ya ce a ya ɗauka ya sa ajihu. Washe gari ma ya ƙara gani, ya ce ikon Allah. Ya sa ajihu, washe gari sai bai gani ba. Da gari ya waye bai ga wannan sisin kwaban ba, sai ya ɗauko gatarin shi ya tafi. Sai suka sake haɗuwa da wannan tsohon, sai ce mai ina za ka? Sai ce waccan itaciyar da na yi niyyar sariya ka ce in bari za ka riƙa kai min sisin kwabo, to yau baka kai ba, saboda haka sarewa zan yi. Sai ce yau ai baka isa ba. Sai ce kamar ya ban isa ba. Sai kokowa irin taran nan, sai tsoho ya ɗaga shi ya kada shi. Sai da ya ji jiki ya ce to ƙyale ni. Ya ce to daman ran nan dan Allah ka fito, to tun da ka fito don Allah, ƙarfin Allah ne yake tare da kai, ba zan iya ma ba. Yau ka fito don dirhamin da ban ba da ba ne, saboda haka bakka tare da Allah. Ashe kun ga hanyoyin shaidan, yakan umurce ka da alfasha, yakan umurce ka da munkari. To idan mutum har ya lura da wannan ya gane, to ya kuɓuta daga Iblis. Amma fa sai dan farala Allah. Walaula fadlullahi alaikum, ba dan farala Allah a gare ku ba, wa rahmatuhu, da jin kanshi, ina tabbatar muku da cewa ma zaka minkum min ahadin abada, wallahi ba wanda zai tsira. Was'alullaha min fadlihi, kowa ya riƙa roƙon Allah farala, in ba farala Allah ba ba a iya tsira. Jelani wani kuɗibi ne aka taɓa yi, shine shugaban ɗariƙar Tijjaniya, ba shine shugaban ɗariƙar Ƙadiriya. Wannan Jelani ɗin da farko jikan manzan Allah ne.
Kuma tabbas jikan manzan Allah ne, sannan mahaddacin ƙur'ani ne. Bayan kasancewa shi mahaddacin alƙur'ani, masanin ilimi ne, ba a taɓa samun mai ilimi a zamanin shi irin shi ba. Amma bai taɓa yin wa'azi ba. Yana da ɗumbin ilimi da ɗumbin sani har kamar ya fashe saboda ilimi, amma bai taɓa cewa kowa komi ba. Kawai rannan sai ya mafalkin manzo Allah. Sai manzo Allah ya ce mai, Jelani, me yasa baka gaya mutane gaskiya? Sai ce, to ai ban ni da izini. Sai ce, to an ma izini. Rannan da ya fito ya kira, sai ya zamanto gaba ɗayan Bagdada ta amsa mai. Yana kan wannan matsayin ya yi ta kira zuwa ga Allah ana shiriwa, ya yi ta kira zuwa ga Allah ana shiriwa, sai da ya kai ya taka ƙafafun da daga nan sai dai in annabta za a bashi, amma babu gaba. Wallahi yana a wannan matsayin sai kawai ya ji sauti ta inda yake jin sautin fada Allah. Sai aka ce mai, kai Jelani, mun yarda da kai, saboda haka daga yau na ɗauke ma sallah da azumi, ba sai ka yi sallah ba, kuma kai yanzu baka da zunubi, kuma ko ka yi zunubi ma ba zai cuce ka ba. Da hasken da yake gani in irin wannan fatahin ya zo mai, da sautin da yake ji, da wurin da yake bullo mai, to ta nan ya ji. Yana faɗi sai ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, sai kawai ya ga Iblis ya faɗo. Sai ce, ya kai ka gane ni? Sai ce, ai abin da ya sa na gane ka, ni a Alƙur'ani na karanta cewa inna Allaha la ya'muru bil fahsha, Allah bai cewa ai alfasha. Ku lura, ba Allah bai gafarta mai alfasha ba, a'a, Allah baya cewa ai alfasha. Misali, ita gwamnati ba za ta taɓa ce maka ba ka karya doka. Tun da kuke kun taɓa jin gwamnati ta ce je ka karya doka? Amma kuma akan karya doka a gaban gwamnati. Sannan kuma in an karya dokan nan, babu wani, in aka yafe ma, to babu wani rubutu da za a baka a ce maka shikenan kai an yarda ka riƙa karya doka. An fahimta? Zai iya yiwa in shiga nan Nijar in ɗauko buhun shinkafa wanda aka ce ka a shigo da shi Najeriya. Kuma idan na taho, watakila wanda suke akan hanya sun san ni, za a iya mun a sorati in wuce. Amma da za ta ɓaci a aiko sabbin ma'aikata daga Abuja ba su san ni ba a nan yankin. Kai malam, ina ka samu? Ai wannan kai kawo ta nan. In aka amshe ta, idan aka koma kan hanya aka ce me yasa kuka bar malam ya wuto da wannan, cewa za su yi ba su gan shi ba. Ana fahimta? Ba doka ba za su taɓa cewa doka halal ba ce. Saboda haka shi Iblis shi yake cewa a karya doka, kuma duk mai hankali ya san cewa karya doka ba daidai ba ne, kuma duk mai mutunci ba zai karya doka ba. Idan ta kama an karya dokar, za a ma rangwame saboda wannan asorati ɗin da kake da shi. To amma fa ka sani, inna Allah la ya'muru bil fahsha, Allah baya yin umarni da alfasha. Kuma ba dan farala Allah ba da ba wanda zai tsira. Walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu ma zaka minkum min ahadin abadan. Ba dan farala Allah ba da jin kanshi da ba wanda zai tsira. Dan Iblis ɗin cewa yi summa la'atiyannahum min baini aidihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim wala tajidu aksaruhum shakirin. Iblis ya ce ya rantse da Allah ba zai ƙyale ɗan adam ba, zai zo ta dama, zai zo ta hagu, zai zo ta gaba, zai zo ta baya. Manzo Allah ya ce mun gode wa Allah da bai ce zai zo ta sama da ta ƙasa ba. Ashe ba dan faral Allah ba babu wanda zai tsira. Saboda haka idan lokacin da ake yaƙi to ba a ƙilgagawa sai an ƙare. A yanzu a wannan rayuwar duniya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-yawm amalun bila hisabin wa gadun hisabun bila amal. Yau rana aiki ce babu hisabi, gobe kiyama kuma ranar hisabi ce babu aiki. Saboda haka ana cikin aiki ba ka tsaya ba ka riƙa kallon wani, a'a, sai ka tsaya ka inganta naka aikin.
Sannan ku sani babu wanda za a tambaye shi aikin wani, za a tambaye ka aikinka ne. To sai ka dinga roƙon Allah falalar shi. Allah ka ba mu falalarka, Allah ka ji kanmu. Ma zaka walakin Allah yuzakki man yasha. Allah shi yake tsarkake wanda ya ga dama, kamar yadda ya tsarkake sai da Aisha. Wallahu sami'un, Allah mai ji ne bi aqwalikum da maganganunku, alimun masani ne bi ma qasattum da abin da kuka kudirce.
ولا يأتل أولو الفضل منكم والسعة أن يؤتوا أولي القربى والمساكين والمهاجرين في سبيل الله وليعفوا وليصفحوا ألا تحبون أن يغفر الله لكم والله غفور رحيم.
Sayyidina Abubakar yana da ɗiya sunanta Aisha, sai ya aura manzan Allah ita. Matar Sayyidina Abubakar Ummu Ruman, babu mace a zamaninta wadda ta kai kan kyanta, uwar sai da Aisha. Don sai da Aisha ɗin ba ta kai Ummu Ruman kyau ba, Balarabiya ce ussun. Wannan Ummu Ruman ɗin har sai da manzo Allah yake cewa in kana so ka ga hurul ini da idanka ka kalli Ummu Ruman. To amma har ya haka sai ta haifi Aisha. Sayyidina Abubakar yana ji da Ummu Ruman, yana ji da ɗiyarta Aisha, yana ji da manzan Allah. To ya fi ji da annabi fiye da yadda yake jin wa'annan biyun. Sai ya ɗauke ta ya bada ta ga annabi. Tana gidan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi sayyidina Abubakar uwarshi tana da ‘'yar uwa. To ‘'yar uwa uwarshi sai ta haifi wani mutum ana ce mai Misdahu. Misdahu ko? Misdahu ɗin nan kaga kenan ɗan gidan inna sayyidina Abubakar ne. To kuma sai ya bi annabi tun da wuri, ya yi hijira daga Makka ya biyo manzan Allah, amma miskini ne, ɗan gidan inna ta ƙauye, miskinin gaske ne. To tun da aka zo Madina, sayyidina Abubakar ke bashi ci, ya bashi sha, ya bashi wurin zama, ya bashi abinci. Amma sai gashi a gaba-gaba wajen faɗin cewa Aisha kaza. Da Allah ya tseratar da sai da Aisha ta kuɓuta, sai sayyidina Abubakar ya ce na rantsi da Allah, sisin kwabo na Misdahu bai ƙara gani, kuma wallahi loma daga gidana ba ta ƙara zuwa gidan shi, tun da dai haka ya ga zai mun. Ba gayawa annabi yayi ba, kuma ba fira da wani ba, shi dai ya faɗa cikin zuciyar shi. Inda za ka gane lamarin Alƙur'ani ba abu ne na wasa. Sai kawai sai ga aya ta sauka, wala ya tali ulul fadli minkum wasi'ati an yutu ulul qurba wal yatama wal masakin wal muhajirin fi sabilillah wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum. Yace ma'abuta wadata da ma'abuta akwai kasiran tsuwa su ce wallahi ban na ƙarawa na abu kaza saboda lalatar da ya mu. A'a, wal ya'fu su yi afuwa, wal yasfahu su yi rangwame. Saboda mi? Saboda kowannenmu yana da nashi kuskuren, yana so shi ma Allah ya mai rangwame ya kau da kai. Ya ce Abubakar ka je ka ci gaba da ciyar da Misdahu, ai ɗan uwanka ne, kuma wannan abin da ya aikata umarni ne, Allah ne ya sa za a yi hakan. In ba a yi hakan ba, darajojin Aisha ba za su fito ba, kuma imani ba zai ƙaru ba a cikin zukatan mutane. Saboda haka daga yau duk mai yin abu don Allah, to laifin wanda ya yi laifi ba zai sa ba a fasa yin wannan abu don Allah. Lalle ku ciyar, ku yi rangwame, saboda kuma kuna so Allah ya gafarta muku. Wallahu gafurur rahim, Allah mai yawan gafara ne mai yawan jin kai. Da aka faɗo haka sai na Abubakar ya ce bala ana uhibbu an ya gafira Allahu li, ya ce wallahi ina so Allah ya gafarta mu. Sai ya dawo ya ci gaba da ciyar da Misdahu, duk abin da yake bashi sai ya ci gaba da shi. Shikenan Ya je ya kafarar rantsuwa, don Sayyidina Abubakar rantsuwa ya ce billahi lazi la ilaha illahu banda sake ci da shi. To da wannan ayat ta sauka aka ce a yafe, a yafe, a yafe, sai ce to na yafe kuma na yi kafara.
إن الذين يرمون المحصنات الغافلات المؤمنات لعنوا في الدنيا والآخرة ولهم عذاب عظيم.
Wai ita mace, namiji idan ka kalle shi ka ce mai gafili, rafkananne, to ka zage shi. Amma mace idan ka ce mata rafkananniya, ita kuma ka yabe ta. Wai abin da ake nufi, innal lazina yarmuna almuhsanat, in aka samu mutumin da yake jifan mata katangaggu da zina, algafilati, wanda su ba ma su san alfasha ɗin ba, tunda suke ba santa ba, ba ma su yi niyyarta ba, almuminati, wanda suke muminai sun yi imani da Allah, duk wanda ya haka, li'inu, an tsine musu a duniya da lahira. Ina mutum zaya da wannan bala'in? Manzo Allah yana cewa zunubi shu'umi ne. Shi zunubi shu'umi ne. Ka faɗe shi matsala, ka ƙi faɗi matsala. In ka faɗi ya zamanto ba haka ba, ka yi ƙazafi. Idan kai shiru, ka ba da goyon baya a riƙa aikata zunubi. Saboda haka akwai matsala, amma dai gara kada ka zama daga cikin wanda Allah zai tsinewa a duniya da lahira, da ka zama cikin waɗanda wato gara ka a tsine maka gaskiya. Wannan masu yin wato jifan mutane da zina, wannan Allah ya tsine musu a duniya da lahira. Kuma abin fa bai tsaya a haka ba, azaba mai girma ta tabbata a gare su.
يوم تشهد عليهم ألسنتهم وأيديهم وأرجلهم بما كانوا يعملون.
Wani wuni ne zai zo, wannan magana daga Allah take. Wani wuni ne zai zo, harshe ya saba da rantsuwa da ƙarya, ya saba da rashin gaskiya. Amma idan wannan yanayin wunin ya zo, to harshen sai ya yi shaida akan abin da ya faɗi. Duk inda ya faɗi gaskiya sai ya faɗi, duk inda ya faɗi ƙarya sai ya faɗi. Hannu sai ya zo ya ce na kama kaza, na kama kaza ba daidai ba. Ƙafa sai ta ce na yi tafiya zuwa wuri kaza, zuwa wuri kaza ba daidai ba. Bima kanu ya amalu, duk abin da mutum yake aikatawa, to wannan gaɓoɓin sai sun mai shaida ranar alkiyama. Harshe ya yi shaida, hannu ya yi shaida, ƙafa ta yi shaida da duk abin da mutum yake aikatawa. Saboda haka yadda za su yi shaidar sharri, to kuma fa haka za su yi shaidar alkhairi. Idan an je lahira, in hannunka ya saba ɗauko takardu ka yi taƙara, to hannun zai faɗi ya ce ni ai ina ɗauko, ina yin taƙara, ana ɗauko karatu a karanta. Sannan yadda ƙafa za ta yi shaida wurin tafiya wurin rashin kirki, haka za ta yi shaida wurin aikin alheri. Bima kanu ya amalu, da abin da suke aikatawa.
يومئذ يوفيهم الله دينهم الحق ويعلمون أن الله هو الحق المبين.
Wannan wunin, rannan ne Allah zai cikawa kowa sakamakon addinin shi cikawa ta gaskiya. Sannan a ran nan kowa zai san Allah shine alhaƙul mubin, gaskiya kuma bayyananniya. Ran nan za ka san Allah mai bayyanar da gaskiya ne kuma a bayyane. Insha Allah, alhamdulillah, insha Allah, alhamdulillah. Na'am. Wa ya'lamuna anna Allah huwa al-haqqul mubin. A wannan rana za su gane Allah shine alhaqqu, shine gaskiya. Alhaqqu sunan Allah ne, alhaqqu sunan gaskiya ne, alhaqqu sunan alƙur'ani ne, alhaqqu suna ne na duk abin da yake cancance da duk abin da ya kamace shi. Saboda haka, amma wannan ba za ta fi bayyana ba sai ranar alkiyama. Mutum ya tanadi shiga alkiyama, domin Tabbas za ta zo.
الخبيثات للخبيثين والخبيثون للخبيثات والطيبات للطيبين والطيبون للطيبات أولئك مبرؤون مما يقولون لهم مغفرة ورزق كريم.
Sai an samu ruwa.
Akwai wani bayani wato da mutane ya kamata su fahimce shi. Idan kai khabisi ne, aikace-aikacenka ba su da kyau, to ka sani cewa matanka haka suke. Idan kai ɗayyibu ne, aikace-aikacenka duka kyawawa ne, to ka san cewa matanka su ma za su zama ɗayyibatu. In an lura kenan ba kunce za ka je ka kama da matanka da 'ya'yanka ba, a'a, ka je ka yi ta kunce da zuciyarka. Shi ne kawai, bakka da maƙiyi sai zuciyarka. Daga zaran zuciyarka ta dawo ta hau kan saiti, kakka wahala, sai dai ka yi umarni da aiki na gaskiya, ka yi hani da aiki mara kyau, don haka Allah ya ce a yi, amma bakka da falgaba. Ula'ika mubarra'una mimma yaqulun, su wanda suke tsarkaka su kubutattu ne daga abin da ake faɗa. Aisha ta manzan Allah ce, nan a Hausa ma har cewa ake Aishatin Nabiyu, haka ake cewa ko? To Aisha ta manzan Allah ce. Manzan Allah akwai mai shekar shi ɗayyibu ne, to ita kuma a ɗayyibatu ce. Alkhabisatu miyaku na miyaku ne. Ula'ika mubarra'una mimma yaqulun, wa'annan su kubutattu ne daga abin da ake cewa sun aikata, wa'annan ba haka bane. Kai bara ma ku ji, suna da tanadin gafara daga wajen Allah wa rizqun karim, da arziki wanda yake mai girma shine aljanna.
يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم حتى تستانسوا وتسلموا على أهلها ذلكم خير لكم لعلكم تذكرون.
Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku muminai, daga Allah zuwa ga muminai shawara, la tadkhulu buyutan gaira buyutikum, kada mutum ya shiga cikin gida wanda ba gidan shi ba. Da can a farkon musulunci kawai kowa zagam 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 sai ya shiga gidan kowa ban neman izini. Kawai sai wata mata ta zo ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka gan shi ko da yake zai karantu. Da ta zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ta ce, ya Rasulullah, ina zama a gidana, ina zama cikin wani hali wanda ba na so kowane mutum ya ganni, amma duk wanda yake so ya shiga cikin gidan kawai sai kaga ya shigo babu wani dalili. Sai wannan ayat ta sauka cewa mumine kas su shiga gidajen da ba nasu ba. In dai ba naka ba ne to sai ka yi istisna'i hatta tastanisu, sai ka yi gyaran murya, ka yi an alama cewa yanzu akwai mutum yana niyyar shigowa cikin gida. Watu sallimu ala ahliha, sai kun yi sallama ga ma'abuta gidan. To wannan shine doka ta Allah. In karya doka Allah za ka yi, kasancewa karya doka Allah kai, amma ba yafe ma yayi ba, sai dai ka nemi gafara daga baya. Ko gidan babanka ne ko gidan babarka ne, yanzu irin yadda za ka shigo ko da rana fa ba a yi izini ka shigo ba, kawai zagam-zagam ka wuce, sai ka yi gyaran murya. In kai gyaran murya, in ka ce salamu alaikum, kuma sai ka saurara an ce wa alaikumus salam. In aka ce wa alaikumus salam aka yi shiru, ba shiga za ka yi ba, sai in an ce wa alaikumus salam a shigo. To in an ce ma wa alaikumus salam a shigo, to sai ka shigo. Amma haka kawai in an ce wa alaikumus salam aka yi shiru, To ka sake yin sallama. In aka sake cewa alaikum salam aka yi shiru, kai na uku. In kai na uku ba a ce ma shigo ba, to juya. Amma idan kai na uku ko a na ɗaya ɗin ma aka ce wa alaikum salam, wane ne? Eh, to shigo, to sai ka shigo.
فإن لم تجدوا فيها أحدا فلا تدخلوها حتى يؤذن لكم. وإن قيل لكم ارجعوا فارجعوا هو أزكى لكم. والله بما تعملون عليم.
Idan ba ku samu kowa ba, to kar ku shiga. In ba ku iske kowa ba, kar ku shiga, saboda akwai mushkila. Akwai mushkila babba a cikin irin shiga wurin da ka san cewa in ka shiga babu kowa za ka iske ka taka sawun ɓarawo. Zai iya yiwuwa wani ya shigo ya ajiye kayan shi, wani ya shigo ya ɗauka, kai kuma ka shigo baka ɗauka ba, kuma a ce kai ka ɗauka. Na'am.
ليس عليكم جناح أن تدخلوا بيوتا غير مسكونة فيها متاع لكم. والله يعلم ما تبدون وما تكتمون.
Babu laifi a kanku ku shiga gidan da ba kowa, amma in naku ne, wuri ne naka kuma ba kowa a ciki, in kai sallama sai ka shiga. Laisa alaikum jinahun an tadkhulu buyutan ghayra maskunatin fiha mata'un lakum ko. Wallahu ya'lamu ma tubduna wa ma kuntum ta'malu taktumun. Abinda kuke boyewa Allah ya san shi da wanda kuke bayyanawa.
قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم ذلك أزكى لهم. إن الله خبير بما يصنعون.
Wannan surar tana da ban mamaki. Duk zaman duniya to wannan surar ta tsara shi. Muminai, Allah ya ce a gaya muku ku rumtsa idonku. Kaga irin wannan ayoyin su ne ayoyin da sai an yi bayani. Wai duk mumina mace, duk mumina mace to ta rumtsa idonta. Kaga akwai bayani. Bayanin shine katta kalli abin da yake al'auran wani, al'aura ta hissu ko ta ma'ana. Mutum ne sai ka gan shi yana da wani gida, amma gidan nashi ne, sai ka ya zo ya shiga gidan da rana. To ina dalili ka ce za ka shiga ka gami yake yi? Menene hujjarka don ka ga al'aurar shi? To Allah ya hana mace katta wannan. Ya Rasulullahi, kullil muminati yaghdurna min absarihim. Duk abin ina kullil muminati, na'am, na fari kullil muminin, ka gaya muminai maza ya guddu min absarihim, su rintsa idanunsu, ma'ana kan abin da bai halitta gare su ba. Wa ya hafazu furujahum, kuma su kiyaye farjinsu kar su yi zina. Zalika azkalahum, wannan ya fiye musu tsarki. Inna Allaha khabirun bima yasna'un. Allah ya san abin da suke aikatawa. Su rimtsa idanunsu ga barin bayyana al'aura, ga barin kallon al'auran mutane.
وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها وليضربن بخمرهن على جيوبهن ولا يبدين زينتهن إلا لبؤولتهن أو آبائهن أو آباء بعولتهن أو أبنائهن أو أبناء بعولتهن أو إخوانهن أو بني إخوانهن أو بني إخوانهن أو بني أخواتهن أو نسائهن أو ما ملكت أيمانهن أو التابعين غير أولي الإربة من الرجال أو الطفل الذين لم يظهروا على عورات النساء ولا يضربن بأرجلهن ليعلم ما يخفين من زينتهن. وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون.
Allahu akbar.
Ya Rasulullah, yadda ka gaya wa maza ka gaya wa mata su rimtsa idan su kas su kalli abin da yake haram. Mata ake gaya wannan, sannan kuma su kiyaye farjinsu. Shi mutum idan ya bi dokar Allah, amfanin nashi ne. Wata rana manzo Allah yana zaune a gidan shi, sai wani sahabin annabi ana ce mai Ibnu Ummi Maktumin sai ya shigo. Da ya shigo sai manzo Allah ya ce wa su Aisha, ku shiga bayan hijabi, ku gyara suturarku kuma ku kauce. Sai suka ce, ya Rasulullahi, makaho ne fa. Sai manzo Allah ya ce, to in shi makaho ne, ku makafi ne. Ana fahimta ko? To in dai har makaho zai zo a yi haka, to ka gaya mata muminai su in sun rumtsa ido suka kiyaye farji, to kuma kar su bayyana ƙawarsu, sai dai abin da ya zama dole, kamar fuska, kamar tafin hannu, kamar ƙafafu. Wal yadribna bi kuburihinna ala juyubihin, kuma su buga lullubi akan kafaɗa, irin yadda mutanen tsaffi na da suke yi ɗin nan, a ɗauko zane a rufa a buga shi akan kafaɗa, to su yi haka. Sannan kuma wala yabdina zinatahunna, kas su bayyana ƙawa. Shedan yana tahowa akan ƙirjin mace, in ta wuce sai ya dawo kan bayanta. To su lulluɓe gabansu, ƙirjinsu, kuma su lulluɓe bayansu. Idan suka yi haka, amma ban da mazansu. Mace ta samu ta ajiye lullubi a gaban mijinta, ko ta ajiye lullubi a gaban babanta, ko a gaban ɗanta, ko kuma wato wanda suke au abu na ibu'ulatihinna, ko 'ya'yan mazajensu. Matar uba uwa ce, to dan ɗa ya zo matar uban shi bata yi lulluɓi ba wani abu. Ko kuma 'yan uwansu, mace ce take da wa ko take da ƙani, aka ce wanki ne ya zo za ku gaisa, sai ta zo soro, ko ban lulluɓi ba komi. Ko 'ya'yan 'yan uwansu, mace ce take da ya ko take da ƙanwa, sai ɗan yatta ko ɗan ƙanwata ya zo wurinta, ai kaga wannan ɗanta ne. Aw nisa'ihinna, ko kuma mata 'yan uwansu, to su wannan duk sai a gaisa da su ba tare da lulluɓi ba. Ko kuma kuna da bayi, bayi ne suna ɗaukar ruwa suna kaiwa cikin gidajenku, wannan duk babu laifi, Allah ya yafe. Awul ɗiflin lazina aw tabi'ina ghayra ulil darari. Banda irin wannan miskinan wanda suke ɗan gittawa an yi ɗan sauran abinci su ɗan kakkaɓe, ina sadaka, to wannan su ma duk ba komi, su ta kansu ma suke yunwa cikin su ta ishe su. Amma ghaira ulil ribati, banda wanda suke sun girma a cikin mazaje. Ka san akwai almajin da ina sadaka, to sai a bashi. Akwai kuma ina sadaka, to wannan shi kai ya shigo. Wala yadribna bi arjulihinna. A zamanin da mata suna da wani abu da suke sawa a jikin kafarsu, kwandage. Idan mace ta zo ta fito ta taho wajen maza, in tana nufin karuwanci, sai ta riƙa haɗe kafarta tana buga kakakaf kakakaf, saboda maza su kallo cewa yanzu fa ga wata ƙasaitacciya nan za ta wuce. To Allah ya ce kassi li ulama ma yukfina min zinatihin, suna yin abu su sanya a hannu, su sanya a ƙafa, kuma suna sanya jigida. To na ƙasa munduwa suke ce mai, to munduwa ita ce suke bugawa don maza su san sun taho. Allah ya ce kassi li ulama ma yukfina min zinatihin. Ƙarshe dai kawai sai Allah ya ce wa tubu ila Allah jami'a, astaghfirullah. Kawai dai yanzu yadda za a yi kowa ya tuba. La'allakum tuflihun. In kuka tuba din Allah zai amshi tubarku.
وأنكحوا الأيامى منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع عليم.
Wato Allah ya ce yana ba da shawara, shawara ta Allah kuma umarni ne da a yi zinace-zinace a yi aure. Wa an kihul ayama minkum, ku auri matan da ba su da maza a cikinku. In mutum yana so ya huta, kai ya tsaya zaɓe. E, zaɓe ai sai ka samu. To yanzu ai bakka ko? To kakkai zaɓi. Na taɓa faɗa na ce a duk lokacin da ka ce ka yi niyyar yin aure, akwai matar da za ka aura nan take. Amma fa in bakka zaɓi, ko budurwa ko bazawara, in dai batta da miji, su ne ake ce musu aimu. Kawai matan da ba su da maza, ko su wane ne, ko bazawar ko abin nan. Saboda haka ko baiwa ce ko ɗiya ce, in dai batta da miji a aure ta. Wato a farko an haramta auren mazinaciya, kuma amma wannan ayar sai ta yi nuskashi, ta ce kawai a auri duk matan da basu da maza. In dai basu da maza a aure su, watakila auren sai sa su zama mutanen kirki. Ku aure su, amma da son samu ne wa salihin afdalu, ku auri salihai mutanen kirki yafi. Min ibadikum, daga cikin bayinku muminai, wa ima'ikum, da kuma kuyangunku mata muminai. Wani mutum ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam,
قال له يا رسول الله إن زوجي لا ترد يد اللامس.
ya ce ya Rasulallah, Ya ce matata duk wanda ya miƙo hannu bata turewa.
قال صلى الله عليه وسلم طلقها.
Sai manzo Allah ya ce sakata.
قال أحبها.
Ya ce kuma wallahi Rasulullah, Allah ya jarraban da santa.
إذا طلقتها تتبعها نفسي، إذا طلقتها تتبعها نفسي.
Ya ce ya Rasulullah, in sakinta ne kuma raina binta zai.
قال اصبر عليها إذن.
Ya ce to sai ka yi haƙuri. Ana fahimta ko? In ya kunu fuƙara, in ka raina matar kaga talauci gare ta, yughnihumullah, in kai auren sai Allah ya wadata ku. Da yawa an gani mutumin da bai da ko sisin kwabo, in yi aure sai Allah ya wadata shi. Amma at-tazwiju min asbabil gina, yin aure ma yana daga cikin sabubban arziki. Yana daga cikin sabubban arziki. Wani mutum ya yi kuka wajen Hassan ɗan Sayyidina Ali.
قال له
Shi mutumin sai je wajen Hassan ɗan Sayyidina Ali ya ce mai,
تزوج تزوج فتزوج فتزوج.
Wato da ya je ya ce ya yi aure, ya yi aure.
قال له اشتر فرسا.
Wato da ya zo ya gaya wa Sayyidina Hassan, ya ce bai da kuɗi, sai ya ce ka yi aure, ya ce na yi auren, na yi auren. Sai ya ce to in haka ne je ka sai doki.
فاشترى فرسا.
Sai ya sai doki.
اشترى خادما.
Sai kuma ya sai bawa wanda zai riƙe mai dokin.
فأدر الله عليه رزقا.
Kawai sai arziki ya kwararo.
وشكا إليه أحد
Wani mutumin kuma ya zo ya mai jaje.
الفقر.
Talauci ya ishe shi.
قال له تزوج.
Sai ce kai kuma je kai aure.
فتزوج.
Sai ya je ya aure.
ودام الفقر.
Kawai sai talaucin ya ci gaba.
فأتاه.
Sai ya sake dawowa.
فقال له ما زلت فقير.
Ya ce wallahi aka ruka Allah, har yanzu dai haka ake.
قال له طلقها.
Ya ce to je sakata.
فطلقها.
Sai ya sake ta.
قال كنت أظن أنه من أهل الآية.
Ya ce shi wanda na ba shawara na ce ya je ya aure, na yi tsammanin yana cikin mutanen da Allah yake cewa in ya kunu fuqara ay gunihimullahu min fadli.
بالتزويج.
Akwai wanda in matalauci ne in yi aure sai a mai arziki, amma ba kowa ba. Wato yadda Allah ya yi mutane, wani mutumin a cikin auren arzikin shi yake. To in kai auren ka ji ba arzikin anan ba sai ka bari ba.
فلما لم يكن من أهل هذه الآية
Tunda ba a nan kake ba,
علمت أنه من أهل الآية الأخرى.
sai na san shi a wata aya yake daban.
وإن يتفرقا يغن الله كلا من
Kaga wata aya ce ta to in aka rabu kowa sai ya arziki.
ولما طلقها وجد رزقا.
Da ya sake ta sai ya samu arzikin.
الحمد لله.
To alhamdulillah. Saboda haka wannan aya tana cewa waliyasta'afifil lazina la yajiduna nikahan.
وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا حتى يغنيهم الله من فضله. والذين يبتغون الكتاب مما ملكت أيمانكم فكاتبوهم إن علمتم فيهم خيرا إن علمتم فيهم خيرا وآتوهم مما لله الذي آتاكم. ولا تكرهوا فتياتكم على البغاء إن أردنا تحصنا لتبتغوا عرض الحياة الدنيا. ومن يكرهن فإن الله من بعد إكراههن غفور رحيم.
To ya Rasulallah, yanzu ka karanta mana dokokin Allah mun ji yadda za a yi. To ya Rasulallah, wanda fa ya buga ya buga ya buga ba auren, inda zai kama ma ya ɗan soma abun babu. To sai Allah ya ce wal yasta'afifil lazina la yajiduna nikahan, wanda Allah ya sanya ba su samu aure ba kuma ba yadda za a yi auren, to su kame su yi shiru har sai Allah ya wadata su, hatta yi guni yahumullahu min fadli. Saboda shi aure bai yiwa bar dukiya. Wai wa man raman nikaha bi gairi malin huwal majnunu la yalu khabala. Duk wanda ya ce zai yi aure ba ko sisi, to wannan taɓaɓɓe ne, ba a ma biya ta kan shi. Saboda haka in ba ko kwabo ba makama, duk inda za a kama babu. Wai wani ya je cewa baban shi aure zai yi, baban nashi ya yi shiru bai ba shi amsa komi ba. Sai ya je wajen iyayen yarinyar, sai ya gaya musu, ya ce musu su je su gaya baban shi a mai aure. Shikenan sai uban yarinyar ya sa takalmi ya je ya wurin uban yaron, ya ce ɗanka yana son 'yar gidana, saboda haka inda gaske ake yi ka fito. Sai ce to zo mu je. Sai ya kama hannun uban yarinyar, sai suka je filin wata ƙwallo. Sai ya ce to kaga anan yake noman shi, saboda haka in nan za ka kawo ɗiyarka sai ka kawo ta. An ce a yi aure, to amma Allah ya ce wal yasta'afifil lazina la yajiduna nikaha, wanda ba su samu aure ba to su kame hatta ya guni yahullahu min fadli, har Allah ya wadata su da falalar shi. Sannan sai ya bar wannan zancen ba'idan anhu wa qala wallazina yaftaguna alkitaba mimma malakat aymanukum min al-abidi wal imami fakatibuhum. Idan kana da bawa, yanzu babu magana bayi, kamar ma a ce ta wuce. Amma in kana da bawa sai ya zo ya ce maka ina so ka ɗora mun fansa in fanshi kaina, to ka ɗora mai fansai. Idan baiwa ce ma ta ƙasaita ta ce da Allah ɗora mun fansa, to ɗora mata. In kai haka ka kyauta. Amma fa sai in kun gane akwai alheri a cikin yin haka nan ɗin, wato akwai amana kuma suna da ikon yin kasuwanci su kawo kuɗin da aka ɗora musu ɗin. Tare da haka a taimake su. Wa atuhum min malillahi allazi atakum. In kun fidda zakka sai ga bawa wanda yake so zai fanshi kanshi, to a bashi daga cikin zakka a taimaka mai ya fanshi kanshi. Wannan shine min malillahi allazi atakum wala tukrihu fatayatikum alal biga. A da farkon musulunci, lokacin da manzon Allah ya zo Madina, sai kawai mutum ya sai 'yan mata da yawa bayi, sai riƙa tura su suna yi zina suna kawo mai kuɗin. To shine aka ce to daga yau kar ku ƙara. In aradna ta sunan, in dai su matan suna so su kare kansu to kar ku yi haka.
Akwai wani Abdullahi bin Ubay bin Salul, munafikin nan, to shi sana'a shi kenan. Sai da wannan ayar ta sauka aka hana. Tabtagu ardal hayatid duniya, kakku buƙaci kayan rayuwar duniya kawai ku sanya mata su yi ta zinace zinace. Wa man yukrihunna fa inna Allaha min ba'di ikrahihinna ghafurur rahim. Wanda ya tilasta bayi suka je suka yi zina suka kawo mai kuɗi kafin a haramta, to Allah ya gafarta yanzu.
ولقد أنزلنا إليكم آيات مبينات ومثلا من الذين خلوا من قبلكم وموئذة للمتقين.
Hakika mun sakan muku da ayoyi daga gare mu wanda suke bayyanannu. Akwai misali mai ban mamaki tun daga labarin Sayyida Aisha, wannan akwai abin mamaki a ciki. Kuma akwai wanda suka gabace ku sun yi irin wannan, mun kawo muku misalansu, kyawawan misalai, kamar labarin Annabi Yusufu da labarin Maryam. Wannan wa'azi ne mai kaiwa matuƙa, amma ga masu tsoron Allah.
الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة، الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية، يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار، نور على نور، يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس، والله بكل شيء عليم.
Wato wannan ayat tana cewa Allahu nuru samawati wal ard, Allah shine mai haska ƙasa da sama. Shehu yake cewa haske yakan kasu kashi huɗu. Akwai hasken da yake bayyana abubuwa da suna cikin duhu, in ya bayyana sai kaga komi da idanka, kamar yadda duhun dare yake ɓoye komi, to hasken rana shi kuma sai ya bayyana komi da makamancin haka. Akwai kuma hasken da shi kuma abubuwan ne suke bayyana daga gare shi, kamar hasken ido. Yanzu ko gari ya waye, idan kana da larurar ido to baka ganin komi. To amma hasken ido shi kuma yakan bayyana abubuwa a gare shi. Akwai kuma abin da yake bayyana abubuwa na ɓoye sai a riske su da hankali. Wato hankali shi ke bayyana abubuwan da suke a ɓoye na baɗini. Akwai kuma hasken da wato samuwa take fitowa daga cikin shi, shine hasken Allah tabaraka wa ta'ala.
ويسألونك عن ذي القرنين قل سأتلو عليكم منه ذكرا.